Sama da Naira tiriliyan 139 ne jimillar kuɗaɗen da ake bin Najeriya bashi, bayan da Majalisar Dokokin ƙasar ta sahalewa Shugaba Tinubu ciyo sabon bashin Naira tiriliyan 1.8 don cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2024, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sai dai Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF a baya-bayan nan ya fito ƙarara ya yaba wa tsarin tattalin arzikin Najeriya, duk kuwa da halin bashin da ƙasar ke ciki. Shugabar asusun na IMF Kristalina Georgieva ta yaba da fasalin tattalin arzikin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Tinubu. Kristalina Georgieva ta bayyana irin ci gaban da Najeriya ta samu a yunƙurinta na samun daidaiton tattalin arziki. Ta kuma ba da tabbacin cewa IMF za ta ci gaba da jajircewa wajen tallafawa Najeriya kan hanyarta ta farfadowa da ɗorewar ci gaba. Sai dai idan ba a manta ba, watan da ya gabata asusun lamunin na IMF ya cicciki Najeriya da ci gaba da karɓar bashi duk kuwa da yanayin tsadar biyan bashin, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito a wancan lokacin. Sai gashi yau IMF ɗin ya yaba wa tsarin tattalin arzikin Shugaba Tinubu tare da yin alƙawarin ci gaba da tallafawa gwamnatin ta Tinubu. Dama dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, tun bayan kafa gwamnatin APC ba a ji shi yayi shiru ba kan tsare-tsaren gwamnatin Tinubu. Ko a baya-bayan nan ya fito ya soki lamirin gwamnatin Tinubu na rubuta wa majalisar dokokin buƙatar ciyo sabon bashi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ɗin ya ce basussukan da gwamnatin ta Tinubu ke karɓowa suna sanya matsin lamba akan tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Atikun dai ya ce rahoton da Bankin Duniya ya fitar a baya-bayan nan ya nuna cewa Najeriya ce ƙasa ta uku da aka fi bi bashi. Shin kun gamsu da tsarin tattalin arzikin da gwamnatin Shugaba Tinubu ke bullo da shi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.